أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. القائل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم. A ‘ya'yanmu wanda suka shirya wannan maulidi mai albarka, ku ce alhamdulillah, ku ƙara ce alhamdulillah, ku ƙara ce alhamdulillah. Mun gode Allah ƙwarai da gaske da ya raya mu har abinda shi ya koya mana na zaman maulidi da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe, da nuna godiya wa Allah akan samunsa. Ya zama alhamdulillah, har ga yaran su ma sun fara shirya maulidi tare da ƙananan shekarunsu. Amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin dukkan halitta, wato sakonsa saƙon dukkan halitta ne, ubangijin da ya yi shi ubangijin dukkan halitta. Da Allah ya zo kansa kirari a surar da ya buɗe Alƙur'ani da shi, suratul Fatiha, sai ya ce: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin dukkan talikai. Talikai kuma, yadda malaman tauhidi ke mana tarihin da ya talikai, suna cewa: "Wal alam muslimati wa dayyani min nawayil a'rad wal ayani." In aka ce al'alam, to abin da za a tokace kawai shine Allah daga abin da yake ko dai jauhari ne ko arabi, to ko menene in dai ba to ya shiga cikin alam. Ma'ana alam duk abin da ba Allah ba. To Allah ubangijin komai da komai, Qur'anin da ya saukar ya ce: "Tabarakal ladzi nazzala furqana ala abdi liyakuna lil alamin nazira." Wato ya zama Allah, wato albarkan Allah ya yawaita wanda ya saukar da Alƙur'ani nan, don Alƙur'ani ya zama wato saboda Alƙur'ani ya zama gargaɗi ga dukkan talikai. Sannan bayan Alƙur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ma ya masa kirari, to ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya zo da ba mai gudu sai dan ka zama wato rahama ga dukkan talikai, alaihi salatu wassalam. Da haka sai zama wato kowa na da hannu, kowa na da haƙƙi, kowa yana da haƙƙi a cikin wannan rabo na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wato manzala sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsa akwai mu'amala da yara. Alaihi salatu wassalam, an kawo masa yara gida tun lokacin da bai fara samun haihuwa ba. Wato matarsa sai da Khadijatul Kubra alaiha ridwanullah, ta lokacin da ya aure ta auren fari, dama da ita ya fara, ta zo masa da yaya. Akwai Hindu ibn Abi Hala, akwai kuma Hala ibn Abi Hala. Wannan duk agololi ne na Annabi sallallahu alaihi wanda ya riƙe su.
Wanda ‘'ya'yan matarsa ce uwar gidansa alaihi salatu wassalam. Sannan daga baya, lokacin da aka ɗan shiga tsananin rayuwa a Makka, Manzala sallallahu ya samu Abbas babbansa, ya ce masa, na ga kaman wato yayanka babbana Abu Talib yana cikin yanayi, mu je mu rage masa wani abu na iyalansa, mu ɗauke masa nauyi. Sai suka je tare da Abbas alaihi sallallahu alaihi wasallam, suka tambaye shi, suka gaya masa ga abin da suke shawara. Sai ya ce, to ni kun bar mu Aqilu a 'ya'yana, duk wanda kuka ɗauka ban da damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da Ali ibn Abi Talib, Abbas kuma da Jafar ibn Abi Talib. Sai suka bar masa Aqilu ɗin. Shi kuma ɗalibin dama ya riga ya girma, shi ne babban ɗansa. Da haka su ma sai suka zama, kaga ga Sayyidina Ali, ga waɗancan kuma Hindu ɗan Abi Hala, akwai Hala ibn Abi Hala. Waɗannan tun ma bai fara samun aihuwa ba alaihi salatu wassalam. Ya haka Annabi sallallahu alaihi wasallama an rayuwarsa, wato ya riƙe yara tun ma bai samu haihuwa ba da kuma ya samu haihuwa. Da haka yara na da masu ƙananan shekaru suna da abin da su koya da yawa a rayuwar manzala sallallahu alaihi wasallama, yadda yake mu'amala da su alaihi salatu wassalam. Sannan bayan ya samu haihuwa, ya mace ya fara haifa alaihi salatu wassalam, ita ce sai da tuna Zainab alaihi salam, babban yar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Daga ita sai da Ruqayya, sai a maza akwai Sayyidina Alƙasim, akwai sai da Ruqayya, akwai sai da Kulsum, sai Sayyidina Alƙasim. Shi kuma Alƙasim shi ne babban ɗansa namiji da shi ake masa alkunya. Sai Sayyidina Abdullahi, wanda aka haifa wahayi ya fara sauka, shi yasa ake masa laƙabi da Al-Tahir da Al-Tayyib. Sannan har yanzu kafin wayan nan ya zo, bayan sai na Ali ibn Abi Talib da ke hannunsa, ga 'ya'yan uwar gidansa Hindu da Hala, 'ya'yan Abu Hala. Akwai lokacin da Hakimu ɗan Hizam ɗan Huwailidu Al-Asadi ya yi tafiya can ƙasar Sham, ya ga me ya kamata yi wa gogonsa sai da Khadija Kubra tsaraba da shi. Sai ya ga Zaidu ɗan Harisa a can a kasuwar ana sai da shi, sai ya so shi, sai ya kawo shi ya mata kyauta. Idan wanda ta karɓa sai ta ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautarsa. To kaga ga Zaidu, ga Aliyu, ga waɗannan da Hindu da Hala, ga kuma Sayyidatuna Zainab alaihi salam, ga Sayyidatuna Ruqayya, ga Sayyidatuna Ummu Kulsum, ga Sayyidina Qasim. Lokacin da wahayi ya sauko, ga Sayyidina Abdullahi, wanda ake rubuta da Al-Tahir da Al-Tayyib saboda saukan wahayi. Wannan duk yaya ne a gaban ma'aiki alaihi salatu wassalam. Yanzu sannan suka girma hannunsa, sai da Zainab ɗan gwaggwanta, wato ɗan kawunta ne, ɗan gwaggwanta nake nema, shi Abul As ibn Rabi, shi al-Abdushami ne, ɗan Abdushamsu, jika Abdushamsu ne, amma yana da dangantaka da sai da Khadija Kubra ta wajen uwa. Da haka a cikin maneman sai da Zainab sai ya zama shi ya fi kusaci, wannan ya bashi alfarma, ya wuce sa'a, ya samu shi ya rabauta da surkuta da Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin kowa shi ya riga wani. Ita kuma Ruqayya da Ummu Kulsum, Abu Lahabin ya nema auren ma 'ya'yansa da Utuba da Utaiba. Utuba ya auri Ruqayya, Utaiba ya auri Ummu Kulsum.
Alaihi salam. Duk lokacin Alkur'ani bai sauko ba. Daga baya da Alkur'ani ya sauka, sai wato tabbata ya ta sauka saboda abin da Abu Lahabi ya yi na nuna hannu inda Annabi yake, ba a nuna manzon Allah hannu sallallahu alaihi wasallam, Allah baya bari. Sai sa hannaye biyun da ya nuna nan, sai da Allah ya kira su Alkur'ani saboda a nuna munin abin da ya faru. Tabbata da Abi Lahabin wa tabba. To da suratul Masad ta sauka, ita ma ta sa Ummu Jamilin da yake haɗa ita a cikin amcewa muratuwa ma ta haɗu, ita ce uwar waɗannan yara guda biyu. Sai tana waƙa tana kawo muzammaman kalaina wa dinahu abaina wa amrahu asaina. Wai musamman in ji ta, wai sun ƙi addininsa, ba za su yi ba, sun ƙi umarninsa, ba za su yi masa da'a ba. Wa amrahu asaina. Annabi sallallahu alaihi sai ya ce sahabbai: ala tajabuna kayfa sanani Allah min subbati Quraish, hum yasubbuna muzammaman wa ana Muhammad. Ba ko mamakin da Allah ya kare ni daga zagin Quraish, in sun tayi zagi ba musamman suke zagi, ni ko sunana Muhammad. Wannan yana cikin babban hujja ta ba a maimaita zagi a Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a hikaya. A dukkan waƙoƙin da aka Annabi na zambo, wannan kaɗai za ka samu a littattafan sira, saboda ba Muhammad aka ce ba, musamman. Shi yasa Ibn Hisham zai kawo tasira, Muhammadu ibn Isaka zai kawo ta Kitabul Magazi misali, a waye ne, duk dai malaman da malaman hadisi duk za su kawo dalili, saboda Annabi da nassi ya ce ai sun kasa zagi su, ba su zagi su ba, musamman suke zagi shi ko Muhammad. Ya zama mai tawaye ya zo ba laifi ba, amma ba za ka ba ai sha masa waƙoƙin zambo, wanne ka ji an rawaito? Saboda wannan musamman ta ce, saboda ba za ka ji larabci da kyau ka kira Muhammad kai zagi ba, ba zai zagu ba, saboda ka ce Muhammad ka gama yin kirari, kuma ka zo ai ka zama ka yi ka naƙa da kanka, wato ka faɗi abu, ka yi contradicting kanka kenan. Don haka alaihi salatu wassalam sai zama sai baban ya kira su yake: ra'asi ma'a ra'asai kuma haramun hatta tuɗallika bintai Muhammadu. Ba ni ba ku ba kaina ba kawunan ku guda biyu har sai kun saka mu Muhammadu yayansa sallallahu alaihi wasallam. Dole suka sake su. Ɗaya ma yi wa Annabi rashin ladabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa mummuna addu'a ta: Allahumma sallit alaihi kalban min kilabi. Allah ka sallaka wani kare cikin karnukan kai maganin shi. Baban ya yi wasiya ki duk inda aka yi tafiya a riƙa kula da shi, Muhammadu ya bar addu'a a ba shi kariya ta musamman. Duk inda aka je sai an je can ciki ake sauke shi, jama'a na waje, kaya ma na waje. Amma duk da haka wani naman daji ya zo yana sansanawa, sai da ya shiga ta ciki ya kama kansa ya balle daga wurin. Da baban ya ji labari sai ce: ba na gaya muku ba, ina ji masu tsoron addu'ar Muhammadu? Amma da yake rabbi inna huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha'u dunya wasiya. A hakan duk da ya san addu'a ɗai ba ta faɗuwa ƙasa, ma bai sa ya musulunta ba, saboda Allah bai bayar ba. To shi kenan, Manzala sallallahu alaihi wasallama lokacin da hijira ya zo, kafin hijira duka ‘ya'yansa mata ya aurar da su, in ban da sai na Fatima. Sai iyaka ita Rukayya da Ummu Kulsum da aka da yayan Abu Lahab suka sake su, sai na Usmanu ya zo ya auri sai da Rukayya. Ita ko Ummu Kulsum da Fatima ita su suke gida su biyu. Fatima ba ta ware, Ummu Kulsum kuma ta fito da gidan Kutaiba ɗan Abi Lahab. Da ya zo hijira, kafin lokacin hijira duk yayan mazan sun rasu. Sai dina Kasim ya rasu yana ƙarami, haka sai na Abdullahi. Da ya kaure zo Madina, Da 'ya'yansa matan guda biyu, ita sai da Zainab saboda uzurin aure aka bata da mijinta a Makka. Sai daga baya musulunci ya raba auren su bayan Badar, daga baya zai musulunta aka maida masa ita. Ta haifa masa 'ya'ya guda biyu, akwai Aliyu, akwai Umamatu. To lokacin kuma da sai da Zainab ta rasu, a daidai lokacin sai da tuna Fatima ta haifi ya mace bayan nan, manzana za ta ce a mai da Zainab. Zainab ta tafi, Zainab ta dawo. Shi za ka ga har yanzu in mutum ya rasu, wata mace da ciki, sai ka ji an ce a mai da sunan marigayi saboda sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka mai da ita. Sannan bayan wannan da sai da Rukayya ita kuma ba ta rasu ba sai da ta haifa Usmanu ɗan namiji, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ba masa Abdullahi. Sayyidina Abdullahi ya rasu na ƙarami, zakara ne ya cike shi a fuska sai jinya ya rasu. Daga nan kuma sai da aka yi Jana'iz a bayan ran da aka ci Badar, ranar sai da Rukayya ta rasu, wato ran da albishir ya zo maka an ci Badar. To bai aure ba, bai ta jira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi kanwanta Ummu Kulsum. Shi kuma mijin sai da Zainab da ta rasu aka yi zauna ya riƙa surban kuka, ya riƙa kuka. Annabi sallallahu alaihi na ba shi haƙuri, ya zauna, wallahi ba zan iya rayuwa ba Zainab ba, ba zan iya ba. Shekara guda daidai ya rasu, ko kula aure bai ba, kuka kawai ke ta yi. Ya shekara guda ya rasu ya bita. Bawan Allah Aliyu ɗan nasa ya rasu yana ƙarami, amma ita Umamatu ta girma ta isa aure. Da wasiyar sai dan Fatima alaihi salam, ta yi wasiya in ta rasu na Ali aure ta, yar ta ta. Kuma hakan aka yi. Da sai na Ali shahada a Kufa, sai ce ba ba zan bar ki haka ba, tun daga shi zan rasu, amma ga ɗan uwanki ba Hashimi wani wani cikin dangin su Hashima ce, shi ke aure shi. To ƙarshen hakan aka yi. A taƙaice nan muna faɗin ‘'ya'ya da jikokin Annabi yadda ya riƙe ‘'ya'ya, wato saboda Annabi kowa na da rabo a jikinsa, yara za su ji daɗi. Wayannan mun fara da na jikinsa ne da suka fi daraja, kafin mu zo waɗanda ya riƙe, waɗanda ba haifansu ne ba, waɗanda kamar yadda na faɗi Hindu ɗan Abi Hala a baya, na faɗi Hala ɗan Abi Hala. To ba sai da Khadijatul Kubra ita kaɗai ta zo da ‘'ya'ya daga gidan aurenta na baya ba, akwai Sayyida Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya, ita ma ta zo da ‘'ya'yanta guda uku. Akwai Salama ɗin, shi ne babban ɗanta, namiji ne, ba Salma ba, Salama da fata a kan lam, ba Salma ba, Salama. Salamatu ɗan Abi Salama, ɗan Ummu Salama. Akwai ƙaninsa Umar ɗan Abi Salama. Akwai ƙanwarsa Zainabu bintu Abi Salama, biya Ummu Salama. Suna da riwaya a hadisi da dama a cikin Bukhari da Muslim. Sannan a wannan cikin 'ya'yan masu daraja, masu alfarma, jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai da Ummu Kulsum ba ta aihu ba ta rasu. Rasuwanta ya dace Fadima ta sake haifan mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam a sake mai da mu Ummu Kulsum ɗin da farko. Sai aka mai da sai da Fadima alaihi salam da Zainab tana da Ummu Kulsum da 'ya'yanta ne, da su aka yaƙin Karbala, kamar yadda aka sani ga wanda suka karanta tarihi. Sai wato sai da Fatima alaihi salam, ita kuma Ta yi aure a Madina, ta yi Sayyidina Ali bin Abi Talib alaihi salam bayan Badar. In fact, silken da ya samu na yaƙi shi ya ɗauka zai kai kasuwa ma ya sai da biya sadaki. Sai na Usman ne ce, a'a, ba za mu ga mujahidi kaman ka a ce ya sai da sulkensa ba. Sai ya ciro kuɗin ya biya, ya ce a bar sulken. Ya biya da kuɗi da ya fiye mara kuɗin sulken. Ya je shirya kayan aure, aka zo aka yi aure, auren da ya fi kowanne albarka a duniya, auren sai da Fatima da Sura da Bijin da Ali bayan dai na manzon Allah, to ba auren da ya kai saboda jikoki Annabi sallallahu alaihi wasallam sharifai wanda har yanzu akwai su a duniya. Sai ta haifa masa ɗan farko, al-Imam al-Hassan. Ran da aka haife shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana murna, "Aruni ibni, aruni ibni, ku nuna mun ɗana." Da aka zo sai ya tambayi Aliyu, "Bima sammaitumuhu, wani suna kuka ba shi ne?" Sai ya ce, "Sammainahu Haraban." Ya zala mun samu suna Harab. Wani Aliyu ya ga kwanan da aka fita yaƙin Badar, kuma da sulken yaƙi da shi aka yi biya sadaki ma na auren mahaifiyarsa, ga kuma shekarar da aka yi Uhudu, shekara ta aka yi shi ta uku, to ai sai sa masa Harab. Annabi la, bal ismu Hassan, sunansa Hassan. Da aka haifi ƙaninsa, don ba wai tagwayen lokaci ɗaya ba ne da Hassan da Hussein ya sai na Ali, ba wai tagwayen aihuwa lokaci ɗaya ba ne, tsakanin su akwai shekara guda. Da aka haifi sai na Hussein, annabi sallallahu alaihi yana murna, "Ku nuna mun ɗana." Yadda annabi sallallahu alaihi ke son yara, ya ɗaga su, ya sumbata su, alaihi salatu wassalam. Wata rana ya yi baƙo, ya ɗaga yaro sai na Hassan a gabansa, ya haɗa shi da ya sumbace shi. Sai baƙo ya ce, "Antum tuqabbiluna auladakum, inna li asharata waladan ma qabbaltu ahadan minhum." Ya zalla ko kuna sumbata yaran ku, wallahi ina da yaran ko ba sumbata ko ɗaya ba. A nan za ta wahal amliku an nasa Allahu ar-rahmata min qalbika, man la yarhamu la yurham. To ya na iya da kai in Allah za rama ranka? Ai ba yadda na iya. Duk wanda bai jin kan wani, Allah ba zai ji kansa ba, sallallahu alaihi wasallam. Daga Sayyidina Hassan sai Sayyidina Hussein, sai annabi sai samu suna Hussein. Aka haifi ƙaninsa Hussein din yana ƙarami, ƙanin Hussein ana ce masa Musin. Annabi sai ta masa Musin, ya ce, "Na sa wa ƴaƴanka suna irin ƴaƴan Annabi Harun, Shabar da Shubair da Muslim, Hassan da Hussein da Musin." To a taƙaice waɗannan mun fara da su saboda na jikin Annabi da suka fi daraja, sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗi wayar da ya riƙe kamar 'ya'yan sai da Ummu Salama, akwai Salama ɗin, akwai Umar, akwai Zainab, akwai kuma hadimai da su Anas ibn Malik. Lokacin da ya zo Madina ana kawo masa kyaututtuka, mahaifiyar Anas sunanta Ummu Sulaimi, sai ta ɗauko shi, ya zo lai ko ana kama kyauta abin da ya fi so, ni ko wannan ɗan na shi na fi so, na baka shi kyautar ka ya maka masa addu'a kuma ya zama hadimin ka dindin ne har abada. Annabi ya dama kansa ya masa addu'a, ya ce, "Allahumma tawwil umrahu wa akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna." Allah ka tsawaita kwanakinsa, ka yawaita dukiyansa da 'ya'yansa, ka shigar da shi aljanna. A nan suke ba da wannan labarin a Iraq, a Basra, yana cewa wallahi yanzu da kuma shekaru na sun kai wajen 100. Saboda Annabi ya mu a sun Allah ya tsawaita rayuwa ta, shekaru sun kai mu wajen 100 a rayuwa. Yanzu kuma har yanzu Dukiya ta kuma wallahi ban san adadin ta akwai wata ƙasa ba, a ƙasashen daban-daban ina da dukiya, ban san yawan su. ‘'Ya'ya kuma da jikoki wayanda na binne ko sun ta sama 100 banda masu rai. Ya ce na ukun aljanna shi ma ina jira na zo da Allah ke gwamnan Allah su zan mu. To Anas yana ba mu labari a matsayinsa na yaro a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ce ma masistu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qad qabiltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinina ma qala li li shay'in fa'altu lima fa'alta kaza wala li shay'in taraktu lima tarakta kaza walakin qul law fa'alta kaza la kana ahsan. Yace wallahi ban taɓa shafa karen miski ko alhariri mai tafshi da ya kai hannun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na masa hidima shekara 10 saboda kyan hali. Ban taɓa ba yace me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, ko annabi zai faɗa ba. Ko ban taɓa barin abu ne bace me yasa kamar kaza ba kai ba, bai taɓa faɗi. Sai dai ce kai da kaza aka yi da yayi kazan nan da an bari da yayi. Wata rana Anas ya je gaida gwamnan Iraki Hajjajin Yusuf a Sakafi, mugun mutum ne. Sai ya ɗibe ya ce kai kuma ya gaya masa bakar magana, ya ce wa anta taratan ma Abi Turabin wa taratan ma Ibn al-Ash'ath wa taratan ma, ya ce kai kenan kullum, ya gaya masa bakar magana. Wata ran kana tare da wai Abu Ali yake zagi, wai sai ta Abu Turabi, bai san cewa duk da kuma Ali ba wanda ya gaba Abu Turabi. Saboda annabi za su da ganin wata rana je gidan sa sai na Fatima alaihi salam, sai ya ce baya da sai na dan babban, ya ce wai wani abu ya shiga tsakanina da shi ne, sai ke masallaci ya je ke masallaci a cikin sai ya kwance shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sami a masallaci, da yake masallacin lokacin da turbaya ne, ƙasa ne, wato yashi ne a masallacin, ba shi gida. Duk bayan sa yayi ƙasa, sai yana karkaɗe kum aba turabi, kum aba turabi. Shi da kaza ta Banu Umayya suna zai gida da Abu Turabi, ba sun ba sunan da yake da Muhammad. To shi ne daga nan sai yawwa Anas Hajjaji ya gama su bakar magana. Da ya ji zafi sai ya rubuta wa Abdulmalik dan Marwan mai gidansa. Hajjaji ya gaya bakar magana, ya cin mutunci. Wallahi da Kirista su da haɗimin jakin Annabi Musa, wallahi sai sun wanke ƙafafunsu su sha ruwan don neman albarka. Idan Yahuda su ga haɗimin jakin ku zai yi, sai sun wanke ƙafafunsu su sha ruwa, amma ni ba jakin Annabi na Yahudawa ba shi ne yawa, amma ya sakamako na wurin ku kenan. Abin ya taɓa Abdulmalik matuƙa. Ya rubuta takarda guda biyu, na farko zuwa ga Anas yana ba shi haƙuri, na biyu ko zuwa ga wannan ja'irin gwamna yana jamar kunne cewa ya je ya tuba, take bawa a rasa haƙuri ko haka ya je haka ya faru. Waɗannan Annabi sallallahu alaihi saboda daɗin rai, akwai yaro wanda yake Anas ke ba mu labarin ainihin sunan yaro Umayr. Umayr annabi ne ke ce sallallahu alaihi Abu Umayr don dai ya girmama shi. Yaron nan yakan zo da tsuntsu faɗin ma'aiki alaihi salatu yana wasa da shi. Wata ya zo ba tsuntsun, amma saboda daɗin rai da kyan hali da zama na kowa, har yara suna da wurin zama a faɗin manzon Allah. Su yaron nan wasa ke zuwa ba da tsuntsu yana wasa. Ran da zuwa tsuntsu ka ba a huta da wuragiya ba. A'a. Annabi tambayar zai ke ya Aba Umair ma fa'ala Nughair, ya Aba Umair ma fa'ala, ya Abu Umair ina tsuntsunka yau, yau baka zo da tsuntsunka ba. Malamai suna cewa wata rana Imamu Shafi'i ya kai ziyara wajen Ahmad dan Hanbali.
Sai kullum yar abu ɗan abu tana jina ta kai Shafi akwai malami Shafi, ai duniya ba ta a za a yau dai ba jiya ba, duniya ba ta da kamar Muhammad ibn Idris al-Shafi. Shikenan, yau da ta ga Shafi'i ya zo, sai ta ce dama ta samu ta wani irin malami. Bayan dare an kai bako masauki Imamu Shafi'i kenan, sai ta je ta daɗe ta ga mun da ta ko zai tashi a cikin ta wurin dubu ta zama da akwance. An ji ba ya juya ya ɗan yi tafi ya kwanta ya sake juyawa, amma da bai tashi na zuwa ba sai da dare kai ƙarshe kamar sauran sudusi 1/6 na dare ya ƙare. Ya tashi yan nafin bili ba ma da yawa ba, ba masu tsawo yana nuna. Da asuba ita sai ta ce baban ta kana ta yamman Shafi kana koɗa shi, sallolin da yake masu jami'in ka nasa kaza da kaza, kwanciyar sa kawai ya yi da gida masauki. Ya ce garki gaggawa. Da gari ya waye sai Imam Abu Ibn Abu ya tambayi baban sa jawabi, ya ce an ga wata malam jiya kan da daddare me aka samu mana? Ya ce da yawa kuwa. Ya ce me ba da yake bayan mun rabu da kai da daddare ko da ban yi bacci ba, ina ta juyawa wani hadisa na sauran ke ta yawo a kaina, ina ta ce ilimi a ciki. Ya ce wani hadisi ne? Ya ce hadisin Anas bin Wado, yadda yake cewa da yaro ya zo da tsuntsu fada Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa da tsuntsu yana wasa da shi, wata ya zo ba tsuntsun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tambaye sa, ya Aba Umayr, ma fa'ala Nurai, Abu Umayr, ina tsuntsunka? To ai kaga ni da kai ka ai ba mu ga wani abu da za a ce gashi ba ko. Amma Shafi da ke malami ne ce na ciro ilimi matsaloli da yawa. Na farko, girmama ɗan adam. Wannan yaro Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san sunansa, amma wai yana masa alkunya wai Abu Umayr. Ya je girmama ya aure yaro ya je Umayr yana yaro ɗan ƙarami. Amma dan me? Ba dan kuma dan girmama shi. Na biyu, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam din da bai manta da tsuntsun da ke zuwa fadarsa wasa ba, wallahi ba zai manta da masu kiyama ba. Ya dai ta bari ilmomi da yawa. To wannan sun rayu da ma'aiki alaihi salatu wassalam, ta kai ga a nasin nan Alhafiz Abul Fida Ismail ibn Kasir, wanda ya ta shekara 774, ya kawo mana cikin littafin da gida wani hadisin wato Sabit, wanda ana sake mu muka raka Annabi sallallahu alaihi wasallam ta'aziyya, yaron nan ya rasu, mu raka Annabi sallallahu alaihi wasallam ta'aziyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je cewa mahaifiyar ki ta haƙuri, isbiri wa tasibi, ki yi haƙuri, ki nemi lada wurin Allah na wannan jarabawa. Ta ce wallahi ya rasu, wallahi ni da ɗana mun kaura da ƙasar mun dawo wurin ka ne don mu guje wa baƙin cikin duniya da lahira. Amma in dai ɗana ya rasu kenan ba abin da za a yi, to lallai baƙin cikin duniya kan ban guje masa ba. Me kike so? Ya ce ka nuna mu'jizar ke daki. Kuma ana sake a lokacin hatta kawo wani abinci ba, abincin makoki, tunda gidan makoki da gidan karɓar gaisuwa ne. Ba mu ci abincin ba ana wannan muhawara. Ya Rasulullahi, ka nuna mu'jizar ke daki. Yake haka kike so? Ta ce ya ce da shi kenan Sabit da shi yana lulluɓe sai kwaye ma ya bi kawai miƙe. Ana sake da shi muka ci abincin makokin nasa. Ba taɓa gawar da aka ci abincin makoki da ita ba sai wannan. Kaga ya zama abincin walima ba, ya dai daga nan makoki, duk da dai gawar ta riƙa ya zama walima, ya zama barka da dawowa. Wannan wato yana nuna irin yadda ma'aiki alaihi salatu wassalam ke son yara, ke jan su a jika. Da haka yara suna da haƙƙi komin ƙanƙantar su, in ka ja su sai maulidi karkare na musu, karka ce ku yara ne ba ku yi zama kun yi ƙanƙanta. Kai ko jarirai masu shan nono ne a shirya musu, saboda akwai a musu a nan sallallahu alaihi ya zauna a ransu. Yakan ɗaura sai nasa akan cinyarsa guda ba, ya ɗaura sai nasa ne akan cinya na hagu. To waɗannan, Allahumma inni uhibbu hazaini fa uhibbuhuma wa uhibbu man yuhibbuhuma. Allah yana son waɗannan guda biyu, ka so su, ka so duk wanda ya so su. Wata ran ya taɓa ake Hassan ɗin, maimakon Hussein sai ake Usama bin Zaid a ɗaya ɗaya kan cinyan. Ya rungume sai ce Allah yana man ahabba ni fa yuhibbu hazai. Duk mai so na ya so waɗannan guda biyu.
Haka ana nuna irin wannan da yawa, musamman Usama bin Zaid, sai da ma ya shahara a matsayin masoyin Annabi, dan masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ga ma Usama zai ba ku mamaki, kalar fatarsa ba irin na Laraba ba ne, irin namu ne nan yan Afirka, baki ne. Amma kirarinsa wanda Annabi ke so, dan wanda Annabi ke so sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ranar hajjin ban kwana, Annabi sallallahu ya fito daga Arafa ya gangaro, sai aka ga ya je birki, ana ta jira, ana wai gaga waye ya isa Annabi ya jira shi. Ka san da yake mutane ba daga Madina duka ake, wani su daga ƙasashe daban-daban, wani bai taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bana, sai a wannan aiki haji. Da yawan su ma ba su gane, mutum 100,000 ana tsaye ana jira. Can sai ga Usama, ashe shi Annabi ke jira sallallahu alaihi wasallam. Su ko tsakana ka san annabin da ya fi rana haske, ya fi komi kyau, yana jiran wani, ai akalla za a ce wani ma daman ba kama Annabi, amma da akalla a gashi ko shi ma farin ne ko haske ko, to za ga wani yaro ne baki, Usama. Kawai da suka ce, "Ah, dama kan wannan bakin yaron ne aka kai da faɗin wannan maganan." Wallahi dukkan su da suka yi ta wanda suke wannan magana ba Annabi yaron su suna ce wanda suka ridda ka yanke su. Da haka Annabi ba ko wani ya so ba kare na wani ba kare da Annabi ba, a'a, Annabi ya so wani ka ce don wannan to ka gama yawo. Ba magana wai Annabi da kansa ko yaya ko jikoki ko a'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun gode Allah ƙwarai da gaske. A nan zan ba shi a cigaba da idawa na sukan zo kamar yaran tare da kankantar shekarun su kai kati, suka ce suna gayyata na wurin maulidi, ba su wuce shekara 7 zuwa 10 ba, amma suka kai mun kati har gida, suka ce, "Abba, gashi muna gayyata ka, mu ma mun shirya maulidi." Musu alƙawari lalle lalle zan zo, kuma gashi na cika alƙawari, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Wannan zamanin shine ma zamanin da ya kamata a ƙarfafa wa yara son Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ƙanana. Yadda ake ganin masifu na faruwa da wani suna taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗin maganganu marasa daɗi, babu lokacin da ya wajaba a ƙarfafa wa yara gwiwa, a koya musu Annabi sallallahu alaihi wasallam dan a musu allurar rigakafi daga irin wannan annoba na taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ma ji da kunne, tunda ji ɗin ma haramun ne, ganin bidiyon haramun, tura wani kuma da kai aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai ka tura kai sharin wani, to kai ma ka zagi manzon Allah zai rubuta ka ce da Allah ka ji abin da mutane suke faɗi, da Allah ka saurara ka yi Annabi suke ga da to har da yi. Da haka maimaita zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam zagi Annabi ba a yi. In dai Allah zai wa Annabi kara a Alƙur'ani, Yahudawa su ga masa bakar magana wajen gaisuwa, maimakon assalamu alaikum su cire lanjayen nan su faɗi maganar da ba daidai ba. Amma maimakon Allah mai ta labarin ya zama a sautar hadidi a sautar mujadala kai, sai ya ce wai wai za ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah. Ya Rasulullah, Yahudawan Madina yanzu zo wai sai su ma wata gaisuwa da ba irin ta Allah ke ma ba. A'a, to wace iri Allah ke maka ba za a faɗa, wace iri ne suka maka ba za a faɗa ba. To in Allah zai wa Annabi kara, kai waye kana mutum ka faɗi magana mara daɗi ka san? Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya muku albarka, Allah ya karɓe ku, ya tabbatar da mu ya koyi diga-digai mu akan hanya Annabi sallallahu da sonsa da bin koyarwarsa da rayuwa a kai da mutuwa a kai da tashi a kai. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu duniya da lahira, ya kiyaye wannan yanayi da ake ciki na waɗansu da suke sakin baki ga Annabi sallallahu alaihi. Allah ya kiyaye mu da mu da ƴaƴanmu da matanmu da iyalanmu da kowa da kowa, albarka na suna sallama, ya kiyaye mana imanin mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih khatim ala la ilaha illa huwa wa sallallahu alaihi wa sallam.